To fa, a cikin waɗansu sabbin rahotanni da ke fitowa a halin yanzu, rundunar dakarun sojin ƙasar Amurka masu gabatar da aikace-aikacensu a yankin Gabas ta Tsakiya na CENTCOM sun ƙaddamar da ɗaukar matakin soja a cikin gidan ƙasar Iran, inda suka ayyana wannan mataki a matsayin mai da martani biyo bayan harbo wani jirgin helikwaftan ƙasar Amurka wanda ƙasar Iran ta yi a cikin ranakun da suka gabata a baya. Rahotannin sun ƙara da cewa dakarun na ƙasar Amurka sun ɗauki wannan mataki ne a matsayin kariyar kai bayan samun wani matakin da aka ɗauka akan ƙasar Iran na harbo wani jirgi mai saukar ungulu wanda ya kasance mallakin rundunar dakarun sojin ƙasar Amurka ne. A cikin sanarwar wanda dakarun na CENTCOM suka wallafa, sun bayyana cewa an ɗauki wannan mataki ne domin mai da martani bayan harbo jirgin Apache wanda ya kasance jirgin dakarun ƙasar Amurka ne. Sannan sun bayyana cewa wannan ɗaukan mataki ya biyo bayan sahalewa wasu manyan dakarun sojin ƙasar Amurka da kuma shugabannin tsaron ƙasar. A baya dai an ji shugaban ƙasar Amurka Trump ya bayyana cewa manyan dakarunsa da ke gabatar da ayyuka a Gabas ta Tsakiya sun sanar da shi cewa an samu harbo jirgin ƙasar Amurka na soji, inda Trump ya bayyana cewa za a ga matakin da za a ɗauka na mai da martani kan wannan al'amari sakamakon abin da ya kira da cewa ƙasar Iran ta karya ƙudurin tsagaita wutar da yake gudana tsakaninta da Amurka. A nasa ɓangaren, dakarun da ke kare juyin juya halin musulunci na ƙasar Iran IRGC sun yi alwashin mai da cikakken martani biyo bayan wannan ƙalubalanta na matakin soji da ƙasar Amurka ta ɗauka a cikin waɗansu gurare da ke da alaƙa da dakarun soji da kuma sansanoni masu muhimmanci a cikin gidan ƙasar ta Iran. A cikin wani rahoto wanda dakarun masu kare juyin juya hali suka fitar, sun bayyana cewa Iran za ta mai da cikakken martani akan duk wani al'amari wanda ƙasar Amurka ta ƙaddamar a cikin gidan ƙasar Iran na ƙalubalanta, inda suka bayyana cewa Iran tana shirye domin cikakken kare iyakoki da kuma muradun ƙasarta. Bayan ɗaukan matakin da ƙasar Amurka ta zartar a cikin daren da ya gabata, da jijjibin safiyar wannan rana, ƙasar Iran ta fara ɗaukan matakan mai da martani bayan abin da ta kira da cewa za a samu martani mai matuƙar ƙarfi. Dakarun na IRGC sun bayyana cewa sun ɗauki matakin ɗaukan kai waɗansu jerin hare-hare a sansanonin ƙasar Amurka da ke mabambantan ƙasashe a wannan yanki na Gabas ta Tsakiya, inda a ɓangare ɗaya rundunar dakarun da ke kare sararin samaniyar ƙasar Kuwait suka bayyana cewa sun gano barazanar waɗansu makamai masu linzami da kuma jirage marasa matuƙa a sararin samaniyar ƙasar, wanda zuwa yanzu dakarun suka bayyana cewa sun daƙile wani kaso daga cikin waɗannan abubuwa da aka bayyana cewa sun fito kai tsaye daga ƙasar Iran. A ɓangare guda, dakarun rundunar sojin ƙasar Jordan su ma sun bayyana cewa sun yi nasarar daƙile waɗansu makamai masu linzami a sararin samaniyar ƙasar tare da waɗansu jirage marasa matuƙa, wanda suka bayyana cewa kai tsaye su ma waɗannan abubuwa an turo su ne daga ƙasar Iran. Hallau a ɓangare guda, masarautar Bahrain ta fidda sanarwar cewa dakarun tsaron sararin samaniyar ƙasar sun samu gani ko kuma sun samu daƙile wasu daga cikin nau'in samfurin makaman da ƙasar Iran ta turo zuwa cikin ƙasar, inda dakarun suka bayyana cewa sun samu nasarar daƙile waɗansu jirage marasa matuƙa da kuma waɗansu makamai masu linzami guda biyar a sararin samaniyar ƙasar ta. Sai dai a cikin sanarwar da suka fitar a baya-bayan nan, dakarun kare juyin juya hali na IRGC sun bayyana cewa sun yi nasarar ƙaddamar da wani matakin hari a kan sansanin sojin Ali Al-Salim wanda ke yankin ƙasar Kuwait, wanda suka bayyana cewa wannan al'amari ya kasance an yi shi ne cikin nasara. A cewar rahoton daga ƙasar Iran, wannan sansani ya kasance wani muhimmin sansani wanda ake gabatar da ayyukan soji a wannan yanki. Sai dai ka wannan lokacin da nake haɗa muku wannan rahoto, ba a fitar da cikakken martani daga hukumomin ƙasar Kuwait akan wannan al'amari da aka bayyana girman ɓarnar ko kuma matakin da ake yunƙurin ƙara ɗauka a nan gaba ba. Hallau kuma a cikin wani bidiyo wanda yake yawo a kafofin sada zumunta da safiyar wannan rana, an ga wani al'amari, wani abu ya faɗa a wani sansani wanda aka alaƙanta shi da sansanin Fifth Fleet na ƙasar Amurka wanda yake ƙasar Bahrain, inda aka bayyana cewa wani makami ya faɗa a sansanin Manama wanda ya kasance mallakin ƙasar Amurka ne a yankin. An danganta wannan hari kai tsaye da ƙasar Iran yayin da ake ci gaba da samun tashe-tashen hankula tsakanin Iran, Amurka da waɗansu ƙasashe a yankin na Gabas ta Tsakiya. Babban abin tambaya dai a nan shine, kana ganin rikicin da ke faruwa a yankin Gulf zai samu samun lafawa a wannan lokaci, ko kuwa dai wannan alama ce ta wani buɗewa sabon rikicin yankin? Menene ra'ayinka? Ina 'yan birnin suke ne, gayu sarakan kare mutunci? Ƙoƙarinmu na faranta muku, muna gabatar muku da wannan kyakkyawan motar ƙirar Mercedes-Benz C-Class manual transmission. Ta yi sauƙi kuma ta yi arha kwashe-kwashe domin mai siya ko kuma mai sari. Gida ne da kai, fili ko kuma gonar gado. Kada ka yarda a barka a baya, ka jinginar, ka siyar domin shigowa cikin rukunin kare mutunci, kada a yi babu kai. Babban burinmu shine ganin kowa ya mallaki mota kamar yadda kuke riƙe wayar salula. Har kullum ga masu buƙatar kasuwanci da mu, ƙofa a buɗe take, sannan muna karɓar kakara. Wannan mota dai tana cikin garin Kano, komai lafiya ƙalau tsakanin body da interior.
Sannan za mu haɗa maka da takardunta original.